Assalamu alaikum masu kallon sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka wanda ni Muhammad Awal Garba nake gabatarwa. Yau dai muna masarautar Hausawan Duwala ne, za mu tattauna da mai martaba Sarkin Hausawan Duwala, Alhaji Adamu Usaini Labbo na biyu. Ga yadda tattaunawar tamu ta kasance. Takwas ka hau kan karagan wannan mulki na masarautar Hausawan Duwala, yau shekaru 7 kenan. Wani irin halaka ko kuma ci gaba wannan masarauta ta samu a waɗannan shekaru tun hawanka kan wannan kujera wanda ka gada daga mahaifinka, Hussein Adamu Labbo na biyu, Hussein Adamu Labbo?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillah, wanda kuka sani ni ne mai martaba Adamu Usaini Labbo na biyu. Yau na hau mulki yau shekara 7 kenan nake tafiya akan wannan kujera. To, alhamdulillah, tun da na hau wannan kujera komai yana tafiya daidai. Ba za a ce daidai 100% ba, amma alhamdulillah an yi gwagwarmaya da dama da wato mulki take buƙata na ganin ci gaba na al'umma da kuma shi ma masarautar kanta. Alhamdulillah, kamar dai da kuka sani, yau wannan masarauta tana ɗauke to da jama'a da dama wanda fada ta naɗa su saboda taya wannan fada aiki. Ana gwagwarmaya da dama yau, kamar yau babban yaƙinmu mu ga al'ummarmu sun ci gaba ne, mu ga kuma al'ummar Hausawa sun zamanto wato wanda ake ganin su da daraja da mutunci a wannan ƙasarmu ta Kamaru. Muna gwagwarmaya iyakacin ƙoƙari saboda mu ga komai ya yi kyau. Yau kun ga babban yaƙinmu a kan matasa, saboda matasa su ne manyan gobe. Yau mun ta yaƙi game da tafiya rusa waɗansu gurin da suke tafiya shaye-shaye da makamancinsu. Mun yi iyakacin ƙoƙari mun ga wannan abin ya tsaya. Kun san ba lokaci ɗaya abu ɗaya abin zai gama gabaki ɗaya ba. To yana daga cikin babban yaƙinmu mu ga yau matasa sun tashi sun zama manyan gobe, su bar waɗansu ayyuka, mugayen ayyuka da ba shi da kyau. Kuma muna ƙoƙari mu ga yau masarauta ta ci gaba, mun tayar da gargajiya, da abu ne da ba ganinta a wannan masarauta. Wannan ta mutu. To hawa mulki na yau shekara 7, gargajiya ta yi wato ƙarfi, zan mu ce muku a wannan masarauta. Muna iyakacin ƙoƙari saboda mu ga ba kar a manta da baya, wanda suka taso ba su san me ake kira gargajiya ba, duka yau sun san me ake kira gargajiya. Har akwai lokacin man da ba yi ba, wanda ga yara matasa suna tambayan mu ya aka yi kuma kwana biyu wannan abin. To kun ga cewa, kun ga an samu ci gaba tun da akwai masu tambaya, masu kira kuma kudu da arewa na cewa wannan abin da kuke yana kyau, yana mana kyau, ku ci gaba da haka. Kuma ɓangaren neman sana'a, akwai yara da dama da muka saka a sana'a, sun samu sana'o'i suna yi. Kun san yau idan za ka yi alheri, ba sai ka fito ka ce ga abin da ka yi ba, ga abin da ka yi, tsakaninka da Allah ne. Kuma muna ta ci gaba da bugawa. Kun san abubuwan neman sana'a wato ba abu ba ne da ake samun shi da sauƙi, sai an buga kuma an sha wahala. Saboda yau da kuke ganin faɗin wannan garinmu, wannan ƙasanmu, akwai ƙabilu daban-daban, kuma kowane ƙabila yana buƙatar aiki. To shi sa gurin neman aiki ba shi da wato sauƙi, sai an buga, an buga, kuma da ikon Allah da nasarar da muke samu yau, wanda muka nannaɗa su kamar su 'yan fada, su
masu anguwanni.
'Yan fada, fadawan masarauta, Daga cikinsu akwai kamar su Turaki masarauta, su sarkin fadan masarauta, su Talba da makamancinsu, duka suna ƙoƙari wannan da haɗin kai da sarki, rabin su da yawa da damansu suna samo da matasa aiki. To kun ga an samu ci gaba a masarauta da yawa. Idan muka ce za mu lissafa matasan da masarauta da 'yan masarauta suka samo musu aiki, ba za mu iya irga su ba, sun fi 100, za su fi 100. Kun ga wannan yana daga cikin ci gaba. To kuma ba abin da za mu tsaya ba ne, kullum muna ƙoƙari mu ga mun ci gaba kuma mun samu nasara a al'ummarmu.
To madalla, mai martaba, muna gani kana yawan alaƙa da sarakuna na gargajiya, musamman na wannan birni na Duwala, wanda yake ana zaune da su, maƙwabtanmu ne. Ya alaƙanka yake da su? Har yanzu yana da ƙarfi ko kuma musamman sarakunan 'yan Duwala?
To alhamdulillah, kamar da kuka sani, duka wani sarki za mu ce aboki kuma ɗan uwa ne ga sauran sarakuna. Yau cutan duk wani sarki, wani sarki ma yana jin wannan cutan. Saboda haka muna ƙoƙari muna kai musu ziyara kuma muna neman alaƙa da su, saboda yawancin suna daga cikin manyan sarakunan wannan ƙasanmu ta Kamaru. To dole idan ana neman wani hanya da za mu ga mun samu ƙarfi kuma da yarda da ci gaba, sai mun haɗa kai da waɗannan sarakuna. Idan ba mu haɗa kai da su ba, za mu samu matsala da dama. Saboda yau kun san Malam Bahaushe, shi duk inda ya tafi ko duk inda ya tsinci kanshi, kowa nashi ne, yana alaƙa da kowa, yana runguman kowa, kuma ya san ya kamata. To saboda haka muna ƙoƙarin gwagwarmaya da waɗannan sarakuna, kuma saboda sun yarda da mu kuma sun san amfaninmu a wannan ƙasa, sun san kuma wato irin ƙoƙarin da muke yi saboda mu ga al'umma ta ci gaba. Yau kun ga wayannan sarakuna, sarakuna ne zannaunin gari, kuma mu ma mun daɗe a wannan ƙasa. To shi ya sa duk wani abubuwan da za su yi suna neman mu, saboda mu ma mun san tarihin ƙasa, saboda a haɗu tare kuma a tsira tare. To shi sa kuke gani muna da alaƙa da dama, wato wanda kowane al'umma suna buƙata su ga an samu irin wannan alaƙa saboda ci gaba. Suna kawo mana irin nasu gudummawa, mu ma muna kawo musu na irin namu gudummawa. Duk wani abubuwan da za mu yi na ci gaba nan al'ummarmu, su ma suna kawo mana agaji, mu ma muna kawo musu agaji. To domin mu zamanto wato tsintsiyarmu maɗaurinta ɗaya, saboda mu ga mu samu mu gyara al'umma gabaki ɗaya kuma mu samu ci gaban gari. Shi sa kuke gani alaƙanmu da waɗannan sarakuna alaƙa ne da ya daɗe, ya fi shekaru 100, tun zamanin kakanni suke wannan alaƙa. To su ma sun riƙe wannan amana. Dukkanin abubuwan da za mu yi suna kawo mana agaji, muna kawo musu agaji. Idan akwai abin da muka ga ya zai fi ƙarfinmu, muna kai musu kuka su taimaka mana. Haka su ma haka, idan akwai abubuwan da suke so na ci gaba ba za su iya ba, suna zuwa kawo kuka, muna taimaka musu. Kamar daga cikin wani babban sarki Ruwabel, wanda yana daga cikin tarihin wannan gari tamu ta Duwala. Shi wannan Ruwabel, iyayen shi sun yi zaman arziki da tun iyayenmu da kakanninmu. Kuma wannan masarauta suna ɗaukan wannan masarauta da muhimmanci. Duk wani gwagwarmaya suna kawo mana agaji. Muna sa'in suna kiranmu saboda zamantakewa, zaman tare. Watan azumi ya zo suna kiranmu, wato su kawo nasu gudummawa a zauna a karya azumi tare da su. Su ma su sayi, su kawo kayan sadaka da za a raba da al'umma. Kun ga wannan abu ne da yake da kyau da ci gaba, wato danƙon zumunci da waɗannan sarakuna. Abu ne da mu ma muke farin ciki, muke alfahari da su. Bisa duk wani abubuwan da kuka gani muke muna tafiya, ba wai muna yi ba ne saboda Mu je a gan mu, muna yi ne saboda mu samu wani amfani na ci gaba. Kuma yau kun ga amfanin da za mu iya samu a wajensu, suna da wato filaye da za mu iya mu tambaye su saboda gina kamar makarantu da masallatai da asibiti da makamancinsu. To shi sa kuke ganin tafiyan da muke yi kuma muna haɗa kai da su saboda mu ma mu amfana da wani abu ne da zai sa al'ummarmu su ci gaba, insha Allah.
Mai martaba, bayan sarakunan birnin Duwala, muna ganin yawanci kana yawan tafiye-tafiye musamman a arewacin ƙasar Kamaru, anda kake ka gana da waɗansu a manyan sarakuna. Ya shin wannan tafiye-tafiyen da ka yi na neman haɗa kai ne da sarakunan, ko kuma akwai waɗansu abubuwa da ake buƙatan yi tsakaninka da su waɗannan sarakuna na arewacin ƙasar Kamaru?
Alhamdulillah, sarakunan arewacin ƙasan Kamaru sarakuna ne da kuka sani, manyan sarakuna ne na ƙasanmu na Kamarun nan, kuma da ake ji da su, kuma suke kawo agaji kuma da gudunmawa na ci gaba a wannan ƙasarmu. To wannan sarakunan da kuke gani, halakan da muke yi da su saboda sun yarda da mu, kuma wannan masarauta tana daga cikin manyan masarautan ƙasanmu ta Kamaru ita ma. Saboda haka waɗannan sarakuna suke wani halaka da gwagwarmaya da mu saboda su ga mun zama ɗaya, muna mu fahimci juna kuma mu yi aiki tare da su. Sarakunan da suke kawo mana agaji su ma da shawarwari, kuma idan suna da abin su na ci gaba suna su ma taɓo mu saboda mu ga mun yi tare mun tsira tare. To da dama dai waɗannan sarakuna sun nuna mana cewa babu abin da ya fi haɗin kai, kuma babu abin da ya fi neman haɗa al'umma domin mu ga al'umma ta ci gaba. To abubuwan da za mu ƙara game da wannan sarakuna, wani lokaci wasu mayagun mutane sun so su haɗa mana faɗa, su haɗa kan, su buga kan Hausa Fulani. To kun ga shine ni na yi tunani na tafi ni da kyau, da na zo suka nuna mun girma, suka ji daɗi, suka yi farin cikin zuwa na wajensu. Nan muka je muka nuna da al'umma cewan babu komai tsakanin Hausa Fulani. Muka tattafi masarautu daban-daban, muka gana da su kuma muka yi magana game da ci gaba da haɗin kai da kuma kashe irin waɗannan mugayen labaru da zai saka al'umma su yi wato yaƙi da makamancinsu. Kun ga amfanin da ya kai ni wannan masarautu, kuma sun yi farin ciki da na zo gare su, muka nemi muka samu mafita da kuma haɗin kai. Sun yi farin ciki, sa duk wani halakan da za ku ga muke yi da su, wato wannan tafiyan da na yi wato ya susa musu rai sosai. Sa duk wani abubuwan da za ku gani ake yi a wannan gari suna neman mu kuma suna so a yi tare da mu saboda sun yarda da mu, sun ga mu masu son zaman lafiya ne, masu son ci gaba ne, masu son zumunci ne, masu son ci gaban gari ne, insha Allah.
Mai martaba, mun taɓa hango ka da mai martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi a garin Garwa. Ya aka yi kuka samu alaƙa dangane tare?
Alhamdulillah, Najeriya yana daga cikin garin da tun da na hau mulki ban fara kai ziyara ba. Yana daga cikin garin da muke so mu kai ziyara nan gaba insha Allah. Kuka ga Allah kuma ya haɗa mu da mai martaba Sarki Sunusi a ƙasa a garin Garwa. Wani taro aka gayyace mu na buɗe babban masallaci na Kumkumri a can Garwa. Shi sarkin Garwa shi ya gayyace mu, kuma wannan gayyatan shi ma Sarki Sunusi Lamido ya samu gayyata kuma da sauran sarakunan ƙasashe da ƙasar Kamaru gabaki ɗaya. Mun haɗu a wannan gari, haɗuwanmu wallahi mun yi farin cikin haɗuwa kuma mun gana, mun tattauna da shi Ya yi farin cikin ganin cewa a wannan ƙasa ta Kamaru akwai Hausawa kuma ana zaman lafiya. Ya yi farin ciki sosai kuma ya ba mu shawarwari da dama da muka ɗauka game da ƙara ƙarfafa danƙon zumunci da kuma ci gaba.
To, madalla. Mai martaba, ta ɓangaren zamantakewanka ko alaƙarka da 'yan siyasan Hausawa, musamman na wannan birni, yaya kake gani, ko wane shawara za ka ba su wajen faɗaɗa harkokin siyasa, domin yanzu in ba da siyasa ba, babu ci gaba?
To, alhamdulillah, game da 'yan siyasanmu muna farin ciki da samun 'yan siyasa a cikin al'umma, kuma suna iyakacin ƙoƙarinsu saboda su ga al'umma ta ci gaba. To, amma a yau dai muna so su ƙara aiki saboda wannan abin ya zamanto yau a yanzu da kuma gaba a yi da mu. Muna kiran 'yan siyasanmu da su haɗa kansu, domin suka haɗa kansu za mu ci gaba kuma za mu samu abubuwa da yawa mai amfani. To, rashin haɗin kansu ne muke samun wato ci baya, ba ma ci gaba. Kuma siyasa, kamar da kuka sani, barci ƙungiya daban-daban. Ba za mu ce 'yan siyasanmu kawai su shiga ƙungiya ɗaya ba, saboda ko ta ina su watsu su yi siyasa, su shiga ko ta ina, saboda ba san wane ne zai samu nasara a cikinsu ba. Kun ga duk wani wanda ya samu nasara ci gabanmu ne. Amma idan suka yi baya, ana gudu ba su a shiga nan, ana gudun tsoron wannan, to a nan ne kuke gani ba ma samun ci gaba. Saboda haka muna kiran 'yan siyasanmu da su ma su kula da baya, saboda akwai matasan da suna so su shiga siyasa amma ba su san yadda za su yi ba. To muna kiran 'yan siyasanmu da su rungumi wannan yara, su nuna musu hanya, su ma yaran su yi ladabi. Saboda idan ba ladabi babu ci gaba. Duk wani wanda yake neman ci gaba a wannan rayuwa, shi ya yi ladabi da biyayya. To biyayyan nan shine yake saka wani abin da baka sani ba za a nuna maka. Idan ka miƙa kai ka sunkuyar da kai, kamar da ake durƙusa ma wawa ba gajiyawa ba ne. Saboda idan ka durƙusa da mutum ba wai ko don ya fi ka ba ko ka fi shi ka ce ba za ka amfana wajen shi ba. To yana da kyau wannan matasa su ma su ba da sauran manyan da suka riga su shiga siyasa girmansu. To su ma wa'annan nake ga za su nuna musu hanya kuma za su samu nasara da abin da suke so. Saboda siyasa yau idan ba mu shiga siyasa ba, za mu ga ana yi, ana yi, ana raba komai, duk wani abubuwan ci gaba mu ba yi da mu. To dole idan muka ga wannan abin abu ne da zai sa mu ci gaba, dole mu ma za mu shiga ciki saboda mu samu mu tsira gabaki ɗaya.
Madalla mai martaba, sannan sai shawara ga matasa wajen musamman da ma iyayen wajen neman ilimi da kuma sana'a wanda za a tsira gobe. Domin duk wata ƙabila in babu ilimi, to ƙabilan takan koma baya. Wane shawara za a ba wa matasan da kuma iyayen wanda za su saka su wajen neman ilimi da kuma neman sana'ar hannu wanda za su samu ci gabansu saboda gobe?
To alhamdulillah, game da yau kamar da kuka sani, ilimi shine za mu ce muku ginshiƙin rayuwa. Idan babu ilimi, za mu ce yau za ka yi asara gurin rayuwan kanka tukunna da kuma rayuwa na ci gaba na al'umma da sauransu. Ilimi yana daga cikin abun da yake da farko a rayuwarmu da dole ne iyaye da matasa za mu dage gabaki ɗaya, saboda yau ilimi ko ka tsufa ko ka kai shekaru nawa, kullum a neman ilimi ake, saboda yana da amfani da gaske. Shi sa muna kiran matasa da kada su yi wasa da neman ilimi.
Ko ta wani hanya, amma ba mu ce hanyar da zai saka su je ko su shiga mugayen ayyuka ba saboda neman ilimi. Su nemi ilimi a hanyar gaskiya, hanyar Allah, hanyar adalci da hanyar mutunci. A nan muke buƙata su nemi ilimi. Yau muna ganin matasa da yawa da waɗansu iyayen suna ƙoƙari, suna gwagwarmaya, suna samo musu wato hanya da kuma makarantu saboda su yi karatu. Wasu matasan ba su tafiya yin karatu saboda sun samu mugayen abokanai da makamancinsu. Shi sa muna kiran wannan matasan da kada su yadda su zamanto gobe za su zamanto masu nadama. Domin yau idan ba ka yi karatu ba, akwai ranar da za ka ce da na sani. To yau duk wanda ya yadda lokacin da na sani ya zo masa, wannan rayuwan zai ta damunsa kuma ba zai taɓa jin daɗin rayuwansa ba har abada. Kuma shi ma nashi 'ya'yan da wuya zai tura su karatu. Saboda haka muna kiran matasa da a nemi ilimi, a yi ƙoƙari, a nace, a daure. Yau dai dauriyan nan shine zai amfane mu. Saboda yau ku ne manyan gobe. Manyan yau a samu manyan da babu ilimi, kun ga an yi asara da dama. Za ku ga ana abubuwa, ana yin abu da manya, ana shiga siyasa, ana shiga gwamnati, ana shiga makamancinsu da sauransu, manyan likitoci, mu ga duk babu namu a ciki. Kun ga wannan asara ne a al'ummarmu. Saboda haka muna so mu ga ko ta wani ɓangare na ci gaba a rayuwa, ko wani sana'a dai wanda ilimi ne yake bayarwa, muna alfahari mu ga namu. Kun ga yau muka ga namu a cikin wannan, yana ƙara mana ƙarfi, yana ƙara mana wato annashuwa da daɗi da farin ciki. To amma idan muka shigo kamar wani majalisa ko ofis ko ofis manya-manyan shugabanni babu namu, kun ga sai mu ga jikinmu ya mutu, mu soma kuma nadama. Saboda haka mu a matsayinmu na sarakuna za mu daɗa dafa ma matasa baya, saboda duk yaƙinmu a cikin ƙoƙarin da muke yi, yau akwai matasan da ake kawo mana idan sun za su shiga su boko da makamanci, muna daga cikin masu ƙarfafawa. Waɗansu ma ba su da kuɗin saka yara a makarantu. Wallahi muna ƙoƙari mu saka su a su lise da makamancinsu saboda mu ga su ma sun zama manyan gobe. To wannan yaƙinmu kenan. Haka ba za mu gaji da yi ba, kuma muna kiran iyaye su ma kada su gaji. Mun san cewa yau yanda duniyan take, wani babu kuɗi, babu sana'a, ba makamancinsu, amma waɗansu suna sayar ma da gidajensu da kayansu saboda ga sun tura 'ya'yansu su yi karatu, saboda wannan 'ya'yan gobe su taimake su. Yau ko da wannan ɗan bai taimake ka ba, ya kare maka mutuncinka, ya rage maka wani abin kunya na rayuwa. To shi sa muhimmancin ilimi, kada mu yi wasa da shi. Iyaye kada ku gaji, yara ku yi ƙoƙari ku tura su karatu, kada ku gaji. Karatu yana da muhimmanci da Muhammadiyya da na boko gabaki ɗaya, kar a yi wasa. Saboda muna gani irin tashin da ake yanzu, wasu abubuwa na shagala yana neman ɓata mana rayuwa. Kada mu yadda yau mu zo mu zamanto masu nadama ranar gobe. Allah ya taimaka mana.
Amin. Mai martaba, to sai dai shawara kuma ga wannan jaririyar talabijin Bakandamiya. Wani irin shawara za ka ba mu wajen gudanar da ayyukanmu da kuma tallafa wannan gidan talabijin ɗin, kasancewa yanzu aka ƙyanƙyashe ta? Wani irin shawara za ka ba wannan gidan talabijin?
To alhamdulillah, a yau zan ce ina farin ciki da wannan tashan talabijin da aka buɗe, kuma ina daga cikin farkon wanda ya fara tofa albarkacin baki a wannan talabijin. Wannan abin farin ciki ne kuma da abin godiya, saboda wannan talabijin ta nuna mahimmancin sarauta da girmamawa. Kun ga yau girmama sarauta, nutsuwa da kuma neman ci gaba da zaman lafiya. Saboda yau da kuke ganin duniya yau, abin da kai kake tuna wani ba shi yake tunawa ba. Saboda haka ba za ku ga Masu son ku, za ku ga wanda ba sa son ku. Ku kan ku rufe kunne, ku rufe ido, ku rufe baki, ku yi abin da yake gabanku. In kuka yi abin da yake gabanku, da ikon Allah za ku ga za ku samu nasara. Kuma amfanin da za ku samu amfaninmu ne. Abin farin ciki ne saboda wannan talabijin ana yaren Hausa, kun ga abin farin ciki ne. Kowa zai tsinte shi a ciki. To kun ga kowa zai fahimci kuma me ake nufi kuma me ake faɗa. Kun ga amfanin talabijin mai irin kowane yare kowa na ji kenan. Saboda haka mun yi farin ciki, muna fata Allah ya kare ku kuma ya sa kamar da kuka soma lafiya, Allah ya sa a gama lafiya gabaki ɗaya, a samu nasara. Kuma shi ne wanda ya buɗe wannan gidan talabijin, muna fata Ubangiji Allah ya daɗa kare shi da dukkanin kariya, ya ɗaukaka shi, ya ba shi nasara, ya ba shi ƙarfi da ƙwazo da ƙarfin gwiwa, saboda ya ga wannan talabijin ta ci gaba kuma mu ma al'umma mun ci gaba gabaki ɗaya. Mun gode da yawa, mun yi farin ciki, muna fata Allah ya kare mu gabaki ɗaya, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya kawo mana albarka. 'Ya'yanmu Ubangiji Allah ya shiryar mana da su, mu ma gabaki ɗaya ya shiryar da mu, ya kawo mana amfani da nasara abin da muke nema, ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu ta Kamaru da duniya gabaki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yau dai muna masarautar Hausawan birnin Duwala ne, wanda muka tattauna da mai martaba Sarkin Hausawan Duwala, Alhaji Adamu Usaini Labbo na biyu. Ya ba mu shawarwari musamman kan yadda alaƙoƙinsa yake da sauran masarautu na wannan birni na Duwala da kuma yadda yake tafiyar da salon mulkinsa. Haka zalika ga ma shawarwari ga matasa da kuma sauran dattijai na wannan birni na Duwala. Insha Allah.